Wai ke yanzu ai mana. Kin san fa yanayin yadda rayuwar nan take ciki. Babu yanda za a ce kawai in ɗauki kuɗi in baki. Saboda kwata-kwata idan kika duba ni wannan mashin ɗin da ake bani sojan haya ne, ga matsalar gida, ga yara za su je makaranta. Yanzu a ina zan nemo 3,000 ni da nake kabu-kabu?
Dakata Adam, ba zai yiwu ba. Kullum in na zo maka da buƙatu, kullum da abin da zaka gaya min. Na gaya maka ƙawata ce, tare muka taso tun muna ƙanana ni da ita. Kaga ko babu yanda za a ce ba zan yi ankon bikinta ba. Ya kamata ka duba. Gaskiya bai kamata ba.
Yanzu dan Allah, hadisi ko Kur'ani ina aka ce dole an koya zama wajibi?
Ba maganar hadisi ake yi ba. Ina gaya maka ƙawata ce kuma tare muka taso tun muna ƙanana. So kake in je in fita daban a cikin ƙawaye?
Ki yi haƙuri, ai kina da kaya a tunda Allah ya hore miki a cikin kayanki sai ki je. In Allah ya hore ba mu san yadda an jima ko gobe za ta yi ba. Insha Allah in dai an samu, ni ban da ƙyashi kuma ban da hassada, zan baki wallahi.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Na fita daban a cikin ƙawaye bayan mun taso tare da ita, ya kamata je ka duba.
To amma yanzu ya kike so in yi?
Ka yi tunani.
Nuna min gidan da zan haura ta abin nan inda zan je in yi fashi sai in samo miki ko koyoyi na ɗibo na gida, kin ga za ki iya siyarwa.
To ka yi tunani saboda kana da sana'a.
Yanzu ai makoman nake nema, ki nuna min gidan da zan haura. In na haura ba sai in sa kina so a kama ni a matsayin ɓarawo?
Kowa abin da ya ga zai iya shi yake yi.
A'a, kina so a kama ni a matsayin ɓarawo?
Na ce maka kowa abin da ya ga zai iya shi yake yi.
To shikenan. Ni zan tafi.
Ka gaida gida. Ina jiran saƙonka.
A'a, ni saƙo ai na riga na gama faɗa miki. Su mata kawai sai dai son zuciya, in dai ba wanda zai ba su ba kawai shi ne mutum, amma in dai ba za ka ba su ba kawai a banza kake. Wai rayuwar nan a haka za a ƙare. Allah ya saka wa babata da alkhairi. Wallahi in dai babana ya ce akwai ko babu za ka addu'a sama addu'a ƙasa, amma na yanzu su kai anya aure ko dole ma ya dinga mutuwa a wannan lokacin wallahi, saboda gaba ɗaya mata sun ɗora kansu a doron son kuɗi. Mutane sun ɗauka kuɗi kawai shine rayuwa. Kuɗi maimakon ga abubuwa Allah ya ba wannan kuɗi, wannan Allah ya ba shi lafiya, wannan Allah ya ba shi kaza, wannan Allah ya ba shi ku dole kowa ko baya son kowa wani sai ya haɗu da wani.
Wata ɗaya an gudun jini, shirin haka wa yake sane. Rashin kirki a bayyane, mai yi bai bar halinsa ba.
Yawwa Alhaji, barka da fitowa.
Barka da
Yawwa, wai dama ina jiran ka ne, in ka fito sai ka sauke ni gidan bikin ko?
Biki kuma? Amma tun jiya na gaya miki ina da baki wanda za mu yi mitin da safen nan. Inda za ki bikin nan daban, inda zan tafi daban. So kike in yi lata Hajiya Rabi?
Allah na gode maka. Haba Alhaji, a ce wai duk tarin motocin da ke cikin gidan nan babu direban da zai iya ɗauka na ya kai ni inda nake so sai dai in dinga hawa a daidaita. Gaskiya wannan bai dace ba.
To in aka yi hakan ni me na zama kenan? Ki fa dube ki. Kuma sai in ɗauko wani zandiki ƙato in aje mishi yana ɗaukaki. Ke ma ai sai ki zargi bana kishin ki.
Eh, kishin Eh, shi yasa na ga kana kishin nawa.
Ba zan ɗauko direba ba.
Tunda ba za ka kama wanda zai dinga ɗauka na ni kaɗai yana kai ni inda nake so ba, sai dai in dinga bin titi ina hawa a daidaita.
Ko shi muharraminki ko ba muharraminki ba ne, mota ce ko a daidaita sahu na fasinja ba ke kaɗai zai ɗauka ba.
Sai ka kawo min
Shi yasa na yadda ki bi su. Tunda ba za ku samu lokacin da za ku ware ba.
To shi ne a daidaita.
Kinga, ki yi haƙuri, ba zan iya kawo maki direba ba dan ina kishin ki. Kinga, Rabi, da Allah ka kiɓata min lokaci sai na dawo.
Aikin banza aikin gobe. Kai ka isa ka tsara abin da Allah ya hukunta? To mu je zuwa wallahi, wai mahaukaci ya hau kora.
Alhaji na fa.
Ina za ka?
Ina so zan shiga ciki ne wajen Hajiya, zan karɓo kuɗin cefane.
Kai mahaukacin ina ne?
So nawa ina jan kunnenka ka daina shiga wajen iyalina? Ashe ban gaya muku saƙo kowane iri bane ku riƙa bari a aiko Zulai ta kawo muku?
Da Allah Alhaji kai haƙuri, wallahi na sha'afa ne shi yasa kai haƙuri.
Kada ka ƙara shiga gun iyalina idan kana son ka zauna a gidan.
Insha Allah. Insha Allah.
Kuma can ka je Zulai za ta zo ta kawo maka. Banza ka sa gwando irin na masu gurmin Yahudu ka zo kana faɗa min cikin gida.
Yanzu dai aikin baki gama shi ba.
Wallahi Hajiya, aiki ya kaɗan ya rage.
Ko ne ba zo kika tsaya waya ba gama aiki da wuri ba.
Hajiya da zolaya haka.
Da ai ba zolaya ba ce, haka abin yake. Ni fa kuna bala'in barki ni ko ba komai yana lura da ke. Kullum yana cikin waya da ke. Hannun yake kawo miki ziyara ya zo ya duba lafiyarki.
Hajiya ke, ai ko ƙawaye na haka suke cewa yana burge su, yana ba su sha'awa, da ma su ne.
Ƙawaye Zulai? To ina mai ja miki kunni. Ki kiyaye wannan ƙawayen ka a zo a yi miki wuf da shi.
Hajiya, shekara maka uku tare.
Zulai kenan. Ko shekara 10 ne sharri na ƙawaye sai ya zo ya sa wata in ta ga ya ɗan yi ɗan tis tis ɗin nan kiga an zo an yi gaba da shi. Abin da zan faɗa miki, yi na yi bari na bari. Ki samu ki zo ki shige daga ciki ma ki huta wa rayuwarki. Duk da dai zan nemi su da miki Zulai.
Ga sarki.
Da bara in ji.
To Hajiya, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. To Hajiya, na gode.
Ya Alhaji.
Eh, Nasara?
Barka da fitowa.
Kai, san da ƙoƙari.
Yawa sana Alhaji.
Kuma wallahi ka yi ƙoƙari wajen wanke mota. Ina fatan ba wani wanda kake bari a gate ɗin nan yana shiga min cikin gidan nan.
Kwarai kuwa Alhaji, ina kulawa sosai kamar yadda ka ce.
To a ci gaba da kulawa. Wannan kulawar taka ita ce ta sa nake aje da kai har tsawon wannan lokaci.
Hakika.
Babu dalilin aje mai gadi a gidan nan matsawar na sa waɗannan sannan da dogaro da Ubangiji.
Hakika.
Na sa ka ne saboda ka sa min ido a kan dawa-dawa ke shigowa gidan nan.
Ai in ban da yaron gida a gidan nan Alhaji, ba wanda ke shiga cikin gidan nan sai yaron gida.
To shi ma yaron gidan ne mashi iyaka da shiga inda iyalina suke. Duk saƙonni a riƙa fitowa waje ana gaya mishi ya je yi saƙon. Kuma duk da ka ji ya shiga ka gaya mu.
Da gudu ma kuwa.
Zan wata kan hanci ranar.
Ba zai ƙara ba ma daga yau.
Kai ba ma Nura ba. Ko ƙannanta ne ko yayyanta maza suka zo su tsaya a bakin gate.
An gama
In ya so a kira Hajiya ta fita su yi magana.
Duk yanda ka tsara.
Kada wani namiji ya shigo min inda iyalina suke.
Duk yanda ka tsara Alhaji, haka za a yi. An gama Alhaji.
Na gode.
Allah ƙara ma lafiya.
Ya jiya an samu albashi ko?
An gama Alhaji, an gode.
Wata ɗaya an gudun duniya shirin haka wa yake sane. Rashin kirki a bayyane mai bai bar halinsa ba. Amana dai guda take mai ci baya.
Wallahi ni dai na gaji, wallahi kamata ya masu adaidaita su dinga shigowa GRA irin wannan. Kalli wannan uban tafiya da na ɗiba haka.
Zafin zuciya da ke dukan mai ƙarfin hali dai na sanin zuciya ba su tara dukiya. Sannan halin tsiya bai da kyau a duniya. Kun san gudun barawo da mai kaya akwai wuya.
Wallahi masu adaidaita kuna ba mu wahala. Ya kamata ku dinga shigowa lungu da saƙo na GRA wallahi. Yanzu kai kaga uban tafiyan da na ɗibo na gaji.
To ai Hajjaji, mu jiyar an ne gaba ɗaya tsoro yake ba mu, saboda gani muke kowa mai kuɗi ne, mai rufin asiri ne, ba za ku ɗauki ma wani keke napep a ce za a kai wani wuri.
Haba, ka san akwai time inda mai kuɗin baya son hawa motan gidan shi. Ya kamata ku dinga shigowa saboda ku daina ba mu wahala.
To shi ai haƙuri, ina za ki je?
Tudun Wada za ka kai ni.
Tudun Wada daidai ina?
Wurin kamfanin biskit.
To amma ranke daɗe, ai hanyar ba fasinja, sai dai in drop zaki ɗauka.
To, ai abin da na fi so kenan. Nawa ne drop ɗin?
500 zaki biya.
500? Wallahi haka bani dariya. To ai sai kaɗan, mu je zan baka 1000.
1000?
Sosai.
A to godiya nake, na gode. Ina zuwa.
A'a, kai kuma haka kake, kai ta goge-goge ga kaɗan gayi.
To ai yadda mashin ne yake, ni ma ya kamata in zama cikin tsafta.
Gaskiya ne.
Shi sa ake ce wani aboki na kalkal.
Gaskiya ne.
Shi ma tsafta ce da shi.
Wallahi ka burge ni.
Haka wa yake sane, rashin kirki a bayyane, mai yi bai bar halinsa ba. Amana dai guda take, mai ci baya tsarkake, wuta za a tsallake, tilas za a babbake. Zafin zuciya da ke dukan mai ƙarfin hali, dai na san zuciya ba su tara dukiya. Sannan halin tsiya bai da kyau a duniya. Kun san gudun ɓarawo da mai kaya akwai wuya. Wata ɗaya waya haka ke mai ake ɓoyewa a duniya. Kere ya ga zabuwa sannan bai sadu da ba.
Yawwa, masha Allah. Kai dai na ga alama mai adaitan nan akwai ka da son gayo.
To Hajjaji, ba dole ma mutum ya tsafta ba. Ai annazafatu min al-iman.
Eh, gaskiya ne.
Annazafatu min al-iman. Haka malaman mu kullun suke faɗa mana.
Yawwa, to yanzu abin da nake so da kai, kana da nisa ne?
Abin da nisa. A nan baya nake, nan wajen Jabir Road nan can baya. A nan nake.
To ina so ƙarfe 5 ka zo ka ɗauke ni ka mai da ni gida.
Me zai hana, Hajjaju? Abu ne fa na kuɗi. Ai ni in dai kuɗi ne, to su suke yawo da ni ta ko ina, kwararo kwararo, babu rana babu dare babu damuna babu zafi.
Ai kuwa ni ma abin da ka faɗa haka ne, in dai akan kuɗi ne ni ba ni da matsala akan kuɗi.
To gaskiya ka. Godiya fa nake.
To yanzu abin da nake so da kai, 5 ɗin nan tana buga ka zo ka ɗauke ni ka zaunar da ni.
Hajjaji, ta yaya zan san inda kike kuma tunda ba kiran ki zan yi ba?
To ai wannan abu mai sauƙi ne, ka sai in sa maka namba ne. Ko? Gashi samun namban ka sai.
Yawa sa.
Okay. Menene namba?
080 36 85 75 Sai 32.
Na'am. Okay. Ya shigo?
Eh, gashi nan ya zo. To me zan sa?
Suna na Hajiya Rabi, amma ina so kai saving number da Rabi'u saboda munafukai da 'yan sa ido.
Gaskiya ne, saboda ai yanzu dole ma mu dinga, mutum ya dinga taka tsantsan.
Gaskiya.
Saboda yanzu su suka fi yawa.
Gaskiya.
Kin san fa yanzu fa ko?
Eh.
Idan mutum ya iya gulma ko munafunci, to ko mai NCE ba zai kai shi samun kuɗi.
Gaskiya sosai da sosai.
Saboda ina ganin mutane wanda hanyar cin abincinsu ne a wajen ogana.
Kwarai ko duk mutum ko?
Wallahi tallahi.
Amma to kai ma ka ba a hankali.
Sun zo sun zama mai muddafa, sun zo sun kalainaye shi.
Kai kanka sai ka ga abun ma da kake nema auren shi baka samu.
Wallahi ai ni ba a taɓa ma samun ma na baya baya ma kamar ni ba.
Ka ci wahala a gida.
Wallahi tallahi.
To Allah ya sa mu dace.
To Hajjaji, damar rayuwa ai dole sai kai kaffa kaffa.
Gaskiya ne.
Eh, dole sai kai kaffa kaffa.
Sai ka da ƙarfe 5 ɗin fa, kar ka wuce ƙarfe 5.
Ai ni magana ki fa yanda kika san jizi'i haka zan riƙe ta wallahi.
To ba.
Ba zan yi abin nan da ita
Damuwa. Sai ka zo.
A dawo lafiya.
Me ake ɓoyewa a duniya? Kere ya ga zabuwa sannan bai sadu da ba.
Abin bola देख लेला हम तो कोई साला अपिन जो भी एक तेला ऐसा कोई बात करो क्या है क्विंगा है क्विंगा है चातिल है कैसा हो गंगा आजकल तेरी कल्लेरा है।
Ya Rabi, Rabi'atu ya Allah. Ah, ƙawata, billahi lazi kina shining, Rabi'atu Badawiya.
Haba Hajiya Hadiza, ki kalli fankaɗe da gidan nan da kike ciki. Ki kalli irin rayuwar da kike rayuwa mai yanci, mai jin daɗi, ba takura. Ki kalle ni ki ce ina sha'ani na, ke ma kin san wannan batun da kika yi ba daidai ba.
Ke ma ke kika so. Ba ɗa ba ɗan jika, yau shekarar ki 7 da aure. Hajiya, har yanzu ko baki haihu ba. Wataƙila ma fa mijin naki ne ai bai haihuwa. Wallahi.
Kai Hajiya Hadiza, ke dai kina da abun ban dariya. Wallahi tallahi ni kaina abin yana damuna ko ta banza gashi nan kina cikin yancin kanki.
Wallahi.
Kina rayuwarki yadda kike so. Ni fa kiga tsabar masifa da bala'i da kishi irin na mai gidana. Kiga duk tarin motocin da ke cikin gidan nan, wai Alhaji ba zai iya ɗauko min direba ba saboda bala'in kishinsa. Wai sai dai ko da yaushe in zan fita fa sai na mai ƙarya. Ba zan ce mai Alhaji zan je wuri kaza, ƙaryan nan dai sai na yi ta yadda na saba.
Ke kika so. Shi da yake fitar shi kullum kullum, bai wanga gari bai wanga gari, hajiya. Wallahi in ni ce tuni, wallahi hajiya sai na wanta, sai na yi yanda wallahi ni bai sai takura da ba hajiya. Wallahi bai isa ba.
To ni kaina ya zan yi? Zumunci fa da ƴan uwana maza ya hana.
Inna lillahi wa
Zumunci ba zan yi zumunci da ƴan uwana maza ba. Ai ko ina kika ga wani yanci da sha'ani.
Na banza hajiya, wallahi na banza, amma kwantar da hankalinki, kin zo wajen. Ai tun da kika kawo zance nan wajen hajiya, wallahi ba. Kukan ya gama sharewa.
Kai ƙawata, ai shi yasa nake son ki kike burge ni wallahi.
Wallahi ko. Ɗin nan yanzu aka fara.
Gaskiya kamar maganar ki ce idan na tsaya kallon kwaɗo dole yayi min kafa.
Wannan haka yake.
Gaskiya ya kamata a canza taku.
Wallahi za a canza da gaggawa.
Kai ƙawata, ina yin ki da yawa wallahi.
Ai, kin zo wajen. Ba ki da matsala Hajiya Rabi. Ina yin ki.
Aya aya mai nono aya, yan kaɗa nonon shanu, aya raye gidanmu ba a kaɗa nonon shanu. Ko an kaɗa ma ba a sha, aya rai saboda mene ba a
Wata ɗaya an gudundune shirin haka wa yake sane. Rashin kirki a bayyane mai bai bar halinsa ba.
Kai dai a rayuwarka kana ƙaunar nishaɗi.
To ai Hajjaju, wannan waƙa da kika gani tsohuwar waƙa ce.
Ko?
Ta wani shahararren mawaƙi ne, Yakubu Muhammad. Kin ga yawa Ali mai ruwa waƙa, yawa aya waƙa, yawa kuɗi waƙa, yawa daji waƙa, yawa binni waƙa. Kai wallahi in kina neman legend a waƙa to ki sami Yakubu Muhammad. Ba abin da bai waƙe ba.
Gaskiya ba Allah nan kana ba wa kanka nishaɗi. Ka san again me ya ƙara burge ni?
A'a.
Kana cika alƙawari, ni kuma ina bala'in son mutumin da yake cika alƙawari. Gashi ka zo daidai time ɗin da na faɗa maka ƙarfe 5.
To Hajjaju, in ban cika alƙawari ba me zan yi? Kake manta fa yau muka fara haɗuwa da ke, kuma ke sabuwar kwastoma ta ce. Sannan daga nan ina sauke ki saboda daɗin kuɗin da kika bani, na je na haɗa shinkafa da salak da nama, aka samun hadda ɗan plantain ɗina, na ci na yi ƙubulbul abuna.
Ka ce dai nauyi ne akan ka sosai.
Ai ni kuwa nake da nauyi Hajjaju. Ni fa da kike gani maraya ne.
Allahu akbar.
Ba ni da uba sai dai uwa, sannan ina da ƙanne guda biyu, sannan ƙanne na duka makarantar firamare suke, ni kuma a halin yanzu diploma nake. Kin ga da sana'ar da nake riƙe da kaina, sannan kuma da iyayena, kin ga dole in sake riƙe komai ya zama ba ni da matsala a rayuwa.
Gaskiya to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Gaskiya ka bani tausayi sosai.
Amin, amin.
Kamata yayi manyan mu masu kuɗin mu 'yan siyasa mu su dinga fitowa da kuɗi suna taimaka mawa matasa masu neman na kansu irin. Gaskiya ka bani tausayi sosai.
Ai Hajjaju, mata suna da tausayi, saboda billahi lazi ko a gida ne yanzu ka tashi ka ga yayanka namiji ne, to ka san ba ta kuma zai dinga yi ba, amma kana ganin mace za ta dinga tausayin ku, tana taimakon ku. Amma billahi lazi ko yanzu a gida ne kika shigo katon gida da gate da komai, kina turawa, idan kika ga mai gadin gidan yana irin haɗa ɗan shayin nan da yara matasa a kusa da shi, to kannan mai gidan ne. Kina sake shiga ciki, idan kika nutsa can cikin gidan kika ga yara da remote da yan mata da waye ana nishaɗi ana bin, to kannan matar gidan ne. Ai shi yasa akwai bambanci da garri da kuma mace.
Gaskiya ka bani tausayi, zan zauna in nutsu in yi tunani, insha Allahu zan kira ka.
To godiya nake, mu je.
Yanzu abin da nake so mu tafi kawai.
Mu je, mu je.
Gaskiya kai abin tausayi ne.
Wallahi ni abin tausayi ne.
Allah sarki.